Mutane kulu.
To masu kallo dai muna dai ƙara jinjina gare ku yadda kuke bibiya wannan shiri kamar yadda ya kamata. Saboda haka za mu koma wajen malam don ci gaba da shi wannan shiri ɗin. To akan makalla, kamar yadda kuka ɗauko bayani cewa hikimomi ko kuma yadda kuka bayyana ma'anar idda da kuma yadda kuka yi nuni cewa akwai wasu wanda suke musamman a wannan zamani sun tashi da bincike kuma sun gano cewa lalle akwai hikima na sanya mace ta yi idda kafin ya zama ta je ta aure wani namiji.
Na'am.
To saboda haka sai zama lokaci yayi, saboda haka ban san ya ne za ku ƙara bayani ne dangane da wannan ɓangaren koko za mu je tambaya ta gaba.
Na'am. Yauwa, to haka ne, ba mu kammala bayani a kai ɗin ba.
Yawwa. Yawwa, to bismillah.
Na farko, kamar yadda muka faɗa cewa ita mace a bisa wato ainihin physically, wato idan muka ɗauki abin cewa halittar da Allah ta'ala ya mata, kamar yadda wasu suka gano daga cikin ilimin zamani ɗin, shine cewa ya zamanto cewa wannan namijin ya kusance ta, wani ya kusance ta, wani ya kusance ta, to yana jefa ta cikin mummunan haɗari na kamuwa da cututtuka waɗanda sukan iya halaka ta.
Mhm. Mhm. Yawwa. Mhm. Ya Allah.
Macen kwa da ta zamanto ba ta irin wannan, kanta a kame yake, tana kame kanta, zai zamanta ita kuma sai dai kuma ƙaddara, amma waɗannan cututtuka ɗin tana samun kariya daga jikinsu.
Mhm. Mhm. Na'am. To. Mhm. Na'am. Mhm.
Sannan suka ƙara yin bayani cewa wato fitar jini na al'ada, kamar yadda aka yi bayani cewa idan mace tana yin jini, in an sake ta to sai ta yi jini uku, to shine ake bayanin cewa kamar wannan fitar jini ɗin wato kamar yana mata wani garan bawul ne.
Akramakallah. Mhm. Eh. Mhm. Eh. To.
Batun ta rabu da wancan mijin, wannan jini ukun da za ta yi, kamar duk wata matsala da za a iya samu sakamakon wancan ruwa na wancan namiji ɗin, to zai zama wannan kamar yana mata wani garan bawul ne, wannan fitan jinin.
Eh. Kenan akramakallah kuna so ku ce kamar yanzu in mutum yana da moto, to sai zama cewa ya yawwa ya sha wahala sosai, kuma sai zama ƙusoshi ko kuma a ce baya abin nan, aka kai shi wajen mai gyara zai gyara ya sa mai To na'am.
Yauwa, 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 masha Allah. To kamar an yi irin wannan. Na'am. Aka fidda baƙin mai, aka sake wa, to wato suka ce kamar fitar aljini ɗin nan, idan ta yi na farko ɗin nan, ya yi mata kamar wani wanki ne, ya tsaftace ta, wato daga wani ya nesantar da ita daga kamuwa da haɗarin nan.
Na'am. Na'am. Akramakallah.
In ta ƙara yin wani jinin, sai ta ƙara samun nesa.
Mhm. Na'am.
In ta ƙara yin wani jinin, to sannan ana ganin cewa wannan haɗarin da take da shi 99 cikin 100 ta nesanta ga wannan al'amari ɗin nan.
Na'am. Ya Allah. Na'am aka.
Zuwa lokacin da za ta yi ta gama idda ɗinta, to ana ganin cewa wannan haɗari in dai ta wannan janibin ne yanzu ba ta da shi.
Mm. Na'am.
Sannan akwai wani ma da ya ƙara yin bayani akan cewa lalle ilimin zamani ya tabbatar da cewa macen da aka kusance ta, misali macen da aka kusance ta, sai ya zamanto cewa wannan ruwa na namiji da ya shiga jikinta yana barin wata kaman alama, wani yana yin wani mark, wani makin ne, kaman wani makin yake, kaman wata alama yake bari a mahaifarta.
Mhm. To. Mhm. To. To. Mhm. Mhm. Kenan duk lokacin da wannan ruwa ya ɗasa zai zama cewa ya mhm.
Yawwa, yawwa, to na'am, aka ce idan ta samu, idan ta yi jini na farko, aka ce idan ta yi jini na farko, sai ya zamanto cewa wato akwai wani protein da shi na ruwan namiji yana ɗauke da wani protein.
Mhm. Mhm. Ban san ko eh akan akramakallah.
Wannan protein ɗin, a Hausa haka ake cewa protein, Turanci ne, protein ne.
To. Mhm.
Yauwa, wannan protein ɗin da yake ɗauke da shi, cewa kowane namiji nasa daban ne.
To akramakallah. Mhm. To. Mhm.
Don haka idan ya zamanto ruwansa ya shiga ga wannan mace ɗin, to aka ce idan ya zamanto cewa wani namijin ya zo kuma ya kusance ta, to wannan haɗuwar waɗannan abubuwan lokaci guda yana iya haifan mata da matsaloli da dama.
To. Mhm. To. Inna lillahi.
Sai suka tabbatar da cewa idan ta yi aka sake ta, idan ta yi jini na farko, kaso 32 zuwa 35 cikin 100 na wannan haɗarin cututtukan da za ta samu ya fita.
Mhm. Mhm. Eh.
Idan ta yi na biyu, sai kaso 67 zuwa 72 ya ƙara raguwa.
Ya Allah. To.
Idan ta yi jini na uku, kaso 99.9 ya ragu.
Na'am akrama.
Ya Allah.
Kaga zuwa lokacin da za ta kammala komai, kaga ana ganin cewa wannan ta tsaftata, ta yanda cewa ana ganin cewa tsoron da ake mata na kamuwa da wasu matsaloli ya fita.
Mhm. Akramakallah. Mhm.
To
Kenan akramakallah a nan wurin, afwan dai mana. Kenan nan wurin kamar yadda kuke ambata waɗannan cututtuka wanda suke wannan wanda suke ma'anawi ne, wanda yake mu zahiri ba mu iya.
wannan cuta ta zahiri da ake magana, rashin lafiya da aka sani, a ce wane matsala cuta ta kama shi, shine abin da ake nufi rashin lafiya, rashin lafiya ba abin na zuciya ba, a'a, na jiki da aka sani.
To, to, eh, akramakallah. To, na'am, akramakallah.
Yawwa, to amma abin da
Kenan a nan idan mace ta ga tana jini, ta kadda ta damu cewa lalle lafiya ce.
dama mun ta yin magana ma akan cewa akwai fa'idoji da wa ainihin shi kansa zuba jinin al'ada a gurin mace. Ilimin zamani ya tabbatar da fa'idoji da suke tattare da wannan dangane daga mata.
Na'am. To babu laifi malam.
To abin da kuma nake ƙara nuni a kai cewa fa mun yi magana cewa wannan misali da muka ce wasu masu ilimin zamani sun faɗa ba a kansa musulunci yake ɗora hukunci ba.
Bismillah. Mhm. Akramakallah.
Wato ko ilimin zamani ya gano fa'ida ko bai gano fa'ida ba, shi hukunci na shari'a ba ya ɗori ne akan sai ilimin zamani ya gano fa'idarsa za a ce abin yana da kyau ba ko kuma bai gano fa'idarsa ba.
Eh, eh. Mhm. Ya binciko, eh. Mhm.
A'a, hukunci na addini yana nan hukunci, ko dai an gaya mana hikimarsa da fa'idarsa mun sani ko ba a gaya mana ba.
Na'am. Na'am. Akramakallah. Mhm.
Idan ba a gaya mana ba, tana iya yiwa Allah ya jarabta mu ne ya ga cewa za mu biyayya gare shi, musamman irin wannan zamani da za a gano ilimin muka daban, wasu abubuwa daban, watakila a taiwa musulmai ishkali akan abu, a ga cewa yanzu ilimin zamani ya kawo kaza, amma kuma shari'a ku ta ce ku in dan haka ne, a'a, sai mu ce illa hikimomi na cewa ai al'ada ba mun ce shi kenan wannan maganar wai kada a kamu cuta ko a'a, mun ce masu ilimin zamani wasu suka gano cewa a'a, daga cikin fa'idar yin wannan jini din shine yana kare mace da kamuwa da cututtuka.
Mhm. Eh, mhm. Ta ce kaza. Eh. Mhm. Mhm.
Ba kuma a kansa shari'a take ɗora hukunci ba, ko ilimin zamani ya gano ko bai gano ba, to wannan hukunci ne na shari'a, ko dai ya zama Allah ya jarabta mu akan cewa mai biyayya gare shi, ko kuma akwai wata hikima ta Allah tabaraka wa ta'ala da wacce mu ba mu kai mu gano ta ba, Allah ya bawa kansa sani.
Mm. Eh, wannan hukuncin shari'a nan. Mhm. Mhm. Wannan haka yake.
Daga cikin hikima ɗin ko kuma fa'idoji waɗanda a shari'ance kamar da na bayani, an yi bayani a kan su, wasu daga cikin ruwayoyi sun bayani cewa idan aka yi aure ɗin nan aka saki mace, to kafin ta auri wani don ya zamanto cewa mahaifa ta kuɓuta.
Mhm. Mhm. To.
To wataƙila in muka ɗauki fassarar ma'anar kuɓutan mahaifa muka faɗaɗa ta, muna iya cewa to wataƙila ko kuɓutan mahaifan ma hadda daga irin waɗancan cututtuka ɗin, ko daga cikin kuɓutan mahaifa ɗin da gano ɗin cewa ma a kafin a gano yanda ma za a gane da cikin ko babu ciki irin na zamani ɗin, shi ma yana daga cikin hikimomi ɗin.
Akramakallah. To. Mhm. Eh, na'am. Mhm. To.
Ko kuma ilimin zamanin ma yanzu tana iya wa a ce ma akwai juna biyun, wala Allah a wajen bincike ɗin an samu kuskure, a wajen gwajin an samu kuskure, duk tana iya yiwa a haka.
Mhm. Eh, wasu aka duk tana yiwuwa ma sosai. Mhm.
Ko kuma a ce ɗin babu ɗin, sai a ce ko sai zamanto kuma da akwai, saboda me, watakila an samu kuskure wajen abin.
Mhm. Haka ne.
Kaga dai wannan abin na shari'a ɗin nan dai yana nan, Allah shi ne barwa kansa sani.
Wannan haka ne.
Daga cikin kuma abin da ake faɗa cewa yana daga cikin hikimar da ya sa a idda shine cewa don a girmama matsayin aure.
Mhm. To.
Kaga wannan dai ijtihadat waccan dai akwai ruwayoyi da suka zo wancan, amma suke ganin cewa daga cikin ma abin da Allah ya sa Allah ya ce a idda shine cewa a ƙara nuna girman aure.
Eh, na akramakallah. Eh, na'am. Mhm.
Wato ba daga yanzu in zama na cewa mace yanzu shikenan daga wannan ya aure ta yau yanzu yanzu ya sake ta sai wani ya zo ya aure ta.
Akramakallah.
To Allah yana girmama mace ɗin akan ta kice ke fa ba irin wannan arha kike da ita ba, kawai daga wannan ya sake ki yau gobe sai wani ya zo ya ja ki.
Kamar mhm. Mhm. Haka ne.
A'a, ita macen tana da kima, wato kamar ita idda ɗin wani ƙara girmama mace ne cewa ba haka take da arha ba.
Abu ne yana da tsari. Na'am. Eh.
Wato kuma shi auren nan yana da muhimmanci.
Mhm.
Idan wannan ya sake ta, to ita ma sai ta samu ta zauna ta yi wannan Al'ada ɗin ko kuma ta lissafa watanni, ta yadda zai zamanto cewa akwai wani isa samun nutsuwa da ƙara fahimtar ma ina ya kamata ta je.
Haka ne.
Shin ya kamata ma yanzu ta auri wannan ɗin da ya zo, ko ya kamata ta karatun ta nutsu a cikin idda, duk irin waɗannan abubuwa ɗin.
Ko ko a koma ga na da.
Shin za ta koma gurin na farko ne? Ka gani do a cikin wannan, daga cikin fa'ida ta wannan idda ɗin aka ce ƙwato wa mace 'yanci.
Gaskiya. Wannan haka yake.
Allah ya ce wattaqullaha rabbakum, ku ji tsoron Allah Ubangijinku, haka Allah ya faɗa.
Ƙwarai. Mhm.
Sai ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna, kada a fitar da su daga cikin gidajensu yayin da suke menene iddan nan.
Wannan haka. Min buyuti.
Sai aka ce idan iddan nan saki ne wanda za a iya komar da ita, to kaga fa yayin da take iddan nan cinta da shanta da suturarta da komai yana kan wane ne?
Mhm. Akramakallah. Yana kan mai gida.
Yana kan mijin nan. Duk da ya ce ya sake ta, amma tunda bata gama idda ba, to wajibi ne fa ya ci da ita, ya shayar da ita, ya tufatar da ita.
Tana nan. Wannan haka yake.
Sai dai in daman nushuzi ta yi, wanda mun yi bayaninsa a baya.
To ƙwarai. Eh sosai.
To kaga a nan menene ashe a cikin kare haƙƙin bil'adama, human rights, ashe musulunci ya ba wa mace yanci ma kenan, huququl bashar.
Akramakallah. Ƙwarai. Wannan.
Musulunci mace har an sake ta, amma musulunci ya bata menene?
Mhm. Ya ba ta haƙƙi.
Ya kare haƙƙinta, ya ce ba daga sakinta za a fatattake ta daga gidan ba, ce a batta ta zauna a gidan kuma a ci da ita, a shayar da ita, a tufatar da ita har izuwa wannan lokacin da za ta kammala yadda.
Mhm. Ƙwarai. Wannan
Ka gana ashe a kare haƙƙin bil'adama akwai shi a ciki.
sosai haka.
Kaga ashe kenan yadda nan tana da fa'idoji daban ta fuskar likitanci.
Wannan haka yake.
Mun ga a ɓangaren lafiya daga baya baya sun gano cewa a lafiya ma tana da muhimmanci.
Wannan haka yake. Akramakallah, nan wurin kafin ku yi gaba, akwai wani abu wanda yake masu kallo za su so su ji shi.
Na'am. Na'am.
Shi ne kun yi magana dangane da cewa lalle jini idan mace tana cikin zaman idda, wannan jini da take yi to yana kare ta da wasu cututtuka, ko kuma akwai wasu hikimomi waɗanda suke suna kare ta, musamman yadda kuka ce idan ta yi ta ɗaya, ta biyu har zuwa uku dai haka, akwai wani musiba da take zama an kare ta dai. To wai a nan shine tambayar. Shin ya kuma mutum yana tare da mace wanda suke yin jini, za su ji cewa kuma sai ma tana jini, shi wancan kamar ba ku ganin kamar wancan dan kamar an rabu ne, amma kuma na ga ana tare kuma tana yin jini, shi kuma nan menene?
Shi ne ai abin da muka faɗa, muka ce shi kansa a yin al'ada ta mata a kan kansu ai yana da fa'ida.
To, to,
Lafiya ɗin a kan kansu, akwai waɗanda suke ganin cewa ma daga cikin abin da mata ma sukan fi maza daɗewa, yana cewa ko cututtuka da su in sun yi al'ada yana fita.
to a duniya.
Wannan likitoci ya kamata su zo su yi wannan bayanin.
To akramakallah. To akramakallah.
Mu dai mun yi ishara ne da cewa musulunci ɗin nan daga cikin mu'ujiza ta Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa sallama shine za a faɗa mana hukunci a lokacin da yake bayani ba a gano hikima ta irin wannan zamani ba, amma a yanzu abubuwa da yawa ana gane hikimo wasu fa'idojinsu a likitance.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Eh. Haka ne sosai.
Amma muka ɗora da cewa fa ba fa musulunci ba yana faɗa hukunce-hukunce ba ne wai sai idan ilimin zamani idan ya gano fa'ida abu sai a ce to wannan hukuncin yayi.
A ba shi muhimmanci.
Ba haka yake ba, sawa'un ilimin zamani ya gano ko bai gano ba, in bai gano yau ba gobe zai gano, har zuwa Allah ya naɗe duniyarsa, kuma zai gano wani abu ne watakila nan gaba ya ƙara gano ƙarin hikimomi daga cikin wannan al'amari ɗin.
To, Akramakallah. Wannan haka yake sosai. Wannan haka yake.
To muka bayanin cewa a wannan ɓangaren idda ɗin nan, idan muka kalli ta ɓangaren likitanci, za mu ga cewa ta ɓangaren kiwon lafiya idda tana da menene?
Mhm. To, yana da muhimmanci ƙwarai.
Tana da muhimmanci. Idan muka kalli ɓangaren kare haƙƙin bil'adama, idda tana da menene?
Na tabbata
Tana da muhimmanci. Shi miji ɗin an ba shi dama, to yanzu an samu matsala, an samu rashin fahimta, ya saki matarsa, to sai aka ce ta yi idda a gidansa. Kaga daga nan yana da yancin ya ga cewa ɗan abubuwan nan shaiɗan ɗin ya gudu, an koma ga Allah, shaiɗan ɗin nan ya yi nesa, sai kaga an ƙara fahimtar juna, an fahimci cewa daman sharrin shaiɗan ne, sai a yi kome.
akramakallah. Mhm. An yi karatun ta natsu. Wannan haka yake.
Sannan ita kuma an kare haƙƙinta ta ganin cewa yayin da take iddan nan ba a ce a yi mata terere a kore ta daga cikin gida ba, ta zauna a kula da haƙƙoƙinta, kaga kafin har ta fahimci inda ta sa gaba.
Eh, har ya zama wasu sun fahimci. Wannan haka yake.
Kaga wannan yana daga cikin wato ainihin fa'idoji na cikin wannan ainihin idda ɗin.
Haka ne.
Wannan wani abu ne daga cikin Abubuwan da malamai da masana suka ringa bayani, abubuwan suna da yawa, amma kulasa ta ainihin wannan magana ɗin shine cewa hukunci na musulunci wani muna gane hikimarsa sakamakon Allah ya gaya mana ko annabi ya gaya mana, wani kuma ba a gaya mana ba.
To. Mhm. Sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ba a gaya mana ba, malamai sukan yi ƙoƙarin su gano hikimomi daga ciki, har masu ilimin zamani sukan iya ƙoƙarin su gano cewa fa'idarsa a zamanance ma gashi kaza.
Haka ne. Akramakallah.
Sawa'un an gano hikimar ba a gano hikimar ba, hukunci ne na musulunci wanda tana iya yiwa jarabawa Allah ya mana mu karɓa ko ba za mu karɓa ba, ya ga wa zai masa biyayya waye ba zai masa biyayya ba.
Haka.
Tana iya yiwa kuma akwai hikimar mu ne ba mu santa ba, ba mu gano ta yanzu ba, wataƙila a nan gaba a gano, wataƙila kuma ma har duniya ta naɗe ba za a gano ba har sai an koma ga Allah tabaraka wa ta'ala.
Gaskiya. Sosai.
Na'am.
Babu laifi malam, muna godiya sosai. To abu na gaba shine wanda muke so mu ji ko masu kallo suke so su ji shine akramakallah dangane da shin ita wannan idda ɗin shin tana da hukunce-hukunce ne?
Na'am. Na'am.
Wannan shine.
Ita shine ainihin maudu'in kenan.
Mm.
Wancan dai ya zama kamar muƙaddima ne dangane da ainihin abin da ya shafi idda.
Yawwa. Muƙaddima ce ta wannan haka yake.
Idda ɗin nan aka ce yaushe ne ake idda, ana shine lokacin da ake yin idda farko kenan.
Mhm. Mhm.
Yaushe ne ake idda?
To
Ana yin idda ne yayin da mace ta rabu da mijinta.
kenan yau lokacin take fara.
Yayin da mace ta rabu da mijinta ne za ta yi idda.
Na'am.
Amma kamar yaya?
Akramakallah.
Rabuwa da miji sabubansu suna da dama.
Gaskiya ne.
Wani lokacin ya zamanto cewa sakinta ya yi, wani lokacin ya zamanto cewa wafati ya yi, ya mutu ne.
Mhm. Mhm. Ƙwarai. Wannan haka yake.
Kaga nan an rabu da miji kenan.
Eh, an rabu.
Wancan matsala aka samu aka yi saki, wannan kuma kaddara ce ta zo, wa'adi ya yi, ajali ya yi, ya mutu.
Eh, wannan. Ƙaddara ce, eh, sosai. Mhm.
Don haka a nan mace za ta yi idda.
Na'am.
Amma iddan matar da aka saka daban, kuma iddar matar da mijinta ya mutu daban, sun bambanta.
Daban. Na'am. Mhm.
Su ma nan ana ta tambaya me isa ya zamanto cewa iddar macen da aka saka tafi bata kai yawan iddar matar da ya zamanto cewa mijinta ya mutu ba.
To.
Me isa wannan abin?
To.
Shi ma watakila saboda mu shiga cikin karatun, idan yanayi ya kama mun yi bayani akan wannan.
Wasu. Babu laifi. Mhm.
To wannan shine aka ce duk macen da ta rabu da mijinta ta hanyar ya mutu ne ko kuma sakinta ya yi, to sai ta yi idda.
Mhm. Mm.
Amma sai aka togace wasu mata aka ce waɗannan su ba za su yi idda ba.
To. Mhm.
Waɗanne ne waɗanda ba za su yi idda ba? Shine cewa matar da mijinta ya aure ta bai yi dukhuli da ita ba, bai kusance ta ba, kuma sai ya sake ta.
To. Kamar yadda zaman da.
An ɗaura musu aure, bai kusance ta ba, bai yi dukhuli da ita ba, sai ya sake ta, to wannan ba za ta yi idda ba.
Mhm. To. Na'am.
Ko kuma mace ce ƙaramar yarinya ce wacce bata balaga ba, maƙaddara an ɗaura mata aure bata balaga ba, tunda dama an faɗa macen da bata balaga ba, bata kai shekara 9 ba, bai halatta ga mutum ba ko da mijinta ne ya kusance ta.
To. Mhm. Haka ne.
Kaga kenan a nan ba a kusance ta ba daman kenan almafru.
Eh. Mhm.
To ko da ya yi saɓo ya kusance ta, aka ce to ba za ta yi idda ba.
Na'am. To. Mhm.
Sannan kuma matar da ya zamanto ta zama ya isa, wato yanzu ta daina al'ada, ta zama ya isa minad dam, ta ɗebe ƙauna daga menene jini, ba za ta ringa yin al'ada ba.
To. Na'am. Ganin jini. Na'am.
To a nan abin da aka faɗa, ko kuma ta ɗebe ƙauna daga aure, kamar yadda wasu suke faɗa, wato yanzu saboda shekaru sun ja ana ganin yanzu ko an sake ta ko kuma ko ba mijin, tana ganin ba lalle ne ma za a samu a auren ba.
To. Sadaƙa.
Ala ayi halin,
Mhm.
ita wannan ya isa ake ce to mace ya ake tana zama ya isa, wato ya zamanto cewa ta kai shekarun da ba za ta yi idda ba. To a nan a fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti an bambance, aka ce tsakanin mace alƙurashiya ko alƙarashiya da kuma macen da take ba ƙarashiya ba.
To. Yes. To.
Abinda ake nufi da ƙarashiya a nan shine baƙuraishiya.
Mhm. To.
Aka ce idan mace baƙuraishiya ce a nan a fiƙihu na makarantar Ahlul Baiti ba za ta zama ya isa ba sai ta kai shekara nawa?
Mhm.
Sai ta kai shekara 60.
Yes.
Shi kuma ita kuma macen da take bata ba Baƙuraishiya ba, idan ta kai shekara 50 ta zama ya isa kenan.
To. An manya dattijantaka kenan.
Ta ɗebe ƙauna kenan. Wato ana so a ce macen da take ba Baƙuraishiya ba idan ta kai shekara 50, to a sannan idan aka sake ta menene ba za ta yi idda ba.
Na'am.
Aka ce macen da take Baƙuraishiya idan aka sake ta sai ta kai shekara 60. Idan ta kai shekara 60 bayan an sake ta, to ba za ta yi idda ba.
Sannan. Mhm.
To amma a nan ya zama mahalli na bahasi a tsakanin malamai inda suka bayyana cewa to ya kamata a wasu gurare akwai guraren da ya wajaba a ihtiyati.
Yadda. To. To.
Aka ce macen da ya zamanto cewa ba Baƙuraishiya ba ce, an ce za ta zama ya isa menene a cikin shekara in ta kai shekara 50, amma sai aka ce a nan a yi ihtiyadi idan aka sake ta ɗin nan a tsakanin ta tana ta kai shekara 50, to a nan ta yi ihtiyadi.
Mhm. Shekara, eh. To. Na'am.
Menene ta yi ihtiyadi wajen jini ɗin?
To.
Wato ta yi jinin kenan.
Mhm.
Idan kuma wajen kome ne, ita Baƙuraishiya an ce sai ta kai shekara 60 sannan za ta zama ya isa ko?
Za ta zama eh.
Me ma'ana? Saboda ma'ana ana nufin yanzu daga an sake ta kenan kamar wani zai iya aurata kenan.
Eh, in tana da shekara 50 kenan.
In tana da shekara 50 kenan.
To, eh. Mhm.
Yauwa, in tana da shekara 50 kenan.
Na'am.
Kaga ita kuma Baƙuraishiya misali yanzu ta kai shekara 50 an sake ta, kaga a nan menene?
Mhm. To, da saura kenan.
Kaga nan da saur tana cikin mijinta zai iya kome kenan, ko zai iya kome kenan domin sai ta yi idda.
Saura 10, eh, na'am. Mhm.
To a nan sai aka ce ta yi ihtiyadi.
Eh, na'am.
Me a yi ihtiyadi?
Eh.
Na farko ya zamanto cewa ita ta hukuncin hukuncin Baƙuraishiya, hukuncin wacce ba Baƙuraishiya ba, kagan an sake ta a nan ba za a iya dawo da ita ba kenan, ya zama ba'in sakin, ba zai iya dawo da ita ba kenan, sai dai inda wani wato ta fita daga idda sai dai da sabon ɗaurin aure.
To. Eh. Mhm. Eh. Mm. Eh.
To a nan sai dai a sake sabon ɗaurin aure.
To. Sai an yi ta babar
Idan ita Baƙuraishiya ce an sake ta tana shekara 50, kaga bata kai 60 ba, to a cikin wannan shekara 10 da za ta cika mata 60, to a nan ta yi ihtiyadi.
ba ta kai 60. Eh. Eh.
In an sake ta to ba za a yi komai ba sai da sabon ɗaurin aure.
To ai ihtiyadi.
An yi ihtiyadi kenan, kaga ba zai zamanto tana cikin iddarsa ba.
Ah, na'am. Tana cike, eh.
Ita kuma waccan wacce take wacce ba Baƙuraishiya ba, in ta kai shekara 50 menene aka ce ba za ta yi idda ba?
Na'am.
Aka ce to a cikin wannan shekara 10 ta yi ihtiyadi da yin idda din, ko da ba ta jinin ta yi watanni.
Na'am. Na'am. To akramakallah, akramakallah, lalle malamai kenan.
Ana fatan an fahimci yadda ake wannan magana ɗin. Yauwa, to wannan mun ji da aka ce matan da ba za su yi idda ba, da macen da ba a yi dukuli da ita ba, da kuma macen da take yarinya ce daman ƙasa da shekara 9, da kuma macen da take ya isa ce.
Mhm. Eh. Yarinya ƙarama. Ya isa. Mhm.
Aka ce waɗannan nau'i na mata ba za su yi idda ba idan an sake su.
Ta fa. To babu laifi.
Sai mu tsallaka ɓangaren ainihin macen da aka saka, ko dai ta zama tana da juna biyu ko kuma ta zama ba ta da juna biyu.
To.
Wato idan mace mijinta ya sake ta, tana iya da aka sake ta an bata da juna biyu aka sake ta, bayan ta samu juna biyu aka sake ta, ko kuma a'a ba ta da juna biyu hakan nan take babu komai.
Eh. Eh, sosai. Mhm. To.
Aka ce to a nan macen da ya zamanto cewa an sake ta tana da juna biyu, to iddata shine wad'ul haml, shine ta haihu.
Mhm. To. Ta haihu, eh.
Wato ko yanzu yanzu nan mijinta ya sake ta sai ta haihu, menene?
Ta.
Shikenan ta fita daga idda.
Eh. To akramakallah, kamar yadda kuka yi bayanin cewa ta cikin gida. Kenan da yau za a ce masalan ya sake ta yanzu yanzu.
Yanzu yanzu ya sake ta, ta gama idda.
Kuma tana cikin gidan shi. Yauwa.
To kaga wannan a bisa wannan janibi ta a matsayin tana idda, kaga ba ta da wannan haƙƙi na abin da yanzu an sake ta, yanzu ta fita daga idda kenan. Ko yanzu aka sake ta ta haihu, to kaga yanzu ba ta da waccan haƙƙi na mata, sai kuma haƙƙi na ɗan da aka haifa da shayar da shi da waye da waye, wannan kuma wani lissafi ne daban.
To. To.
Tana da haƙƙin ta nemi a biya ta kuɗin shayar da wannan ɗaɗin.
To am. Eh.
Yanzu ɗan shi ne yake da haƙƙin ubansa ya kula da shi, ya ciyar da shi da wajen shayarwa.
Na'am. Eh, ya kula da shi. Mhm.
Don haka tana da haƙƙin ya biya ta kuɗin shayar da wannan ɗaɗin da ta haifa.
Wannan yaro. Na'am, akramakallah.
Yawwa. To saboda haka a nan aka ce ita matar da aka haifa, matar da ta haihu, na
To akramakallah, afuwan dai nan wurin.
Shin kenan yanzu kamar za ta iya ta tafi ta yi wani sabon aure ne ko kuwa za ta yi kenan akramakallah?
Daman daga ta haihu shikenan, sai dai nifasi, dole ne sai ta gama wannan, kuma nifas ya shigo ciki.
To. Na'am.
Kaga kuma matar da take cikin nifas, kaga dole sai ta tsarkaka daga wannan nifasi ɗin.
Mhm. Eh. To babu laifi, na'am, ahsant.
Yauwa, shine aka ce ita kuma haihuwan nan ba lallai sai ta haifi ɗa cikakken ɗa ba.
Mhm. To. To.
Aka ce ko da ɗan ba cikakken ɗa ba ne, ko da ɗan ba cikakken, in dai haihuwa ake magana, in dai haihuwa, yauwa, in dai haihuwa ne ta yi, to wannan haihuwa ɗin tana haihuwa, to ya zamanto cewa wannan ɗan menene, wannan ɗan, wannan haihuwar da ta yi, to ta gama idda kenan.
Ka ba halitta ba ce. Wani abu ya hito. Akramakallah. Mhm. Mhm. Na'am.
Sannan kuma daga cikin maganan da ake faɗa akan cewa haihuwa, akan ce idan mace ta haihu ta fita daga idda, amma da sharaɗin wannan cikin na wanda ya sakin ne.
Mhm. To. To wanda ya saki.
Da za mu kaddara ajalla kuma Allah wal iyazu billah, mace tana da miji misali, sai ta yi alfasha da wani, sai ta samu ciki, sai mijinta wanda yake aurenta ya sake ta, to a sannan koda ta haihu ba ta fita daga iddarsa ba.
Allah ya billah, ha. Mhm. Allah ya billah. Mhm. To ba a lissafin
Saboda wato ana nufin ta haihu amma wannan ɗan da ta haifa ya zama na wane ne? Na wanda ya sake ta ɗin ne.
namijin da ya saki. Na'am.
Idan ba nasa ba ne, kaga kenan wannan haihuwar da ta yi, idan ta haihu ta gama hidima haihuwa, to za ta zo ta yi masa tasa idda ɗin.
Akramakallah. Eh. Mhm. Ahsant.
Shi mijin ya saki, shi ne misalin da muka bayar.
Eh. Na'am.
Da mace za ta yi alfasha wal iyazu billah, sai ya zamanto cewa bayan ta yi alfasha ta samu ciki da wani mutum, duk da tana da miji, sai mijinta ya sake ta, to a nan idan ta haihu ba ta gama iddarsa ba kenan.
Allah ya billah. Eh.
In ta gama haihuwar sai ta zo ta yi masa iddarsa.
Na'am. Eh. That's.
Ko wata shubaha da ake faɗa cewa wato bisa kuskure misali, bisa shubaha ya zamanto cewa an kusance ta, to kaga a nan menene yake faruwa?
Mhm. Mhm.
A nan zai zamanto cewa ba za ta yi, in dai cikin ba na wannan wanda ya sake ta ba ne, to ko ta haihu ba zai zama ta fita daga idda ba.
Teta. Na'am.
Wannan kuma idan ya cikin koda bayan ya sake ta ne, kafin ta gama idda
Mhm.
sai ya zamanto cewa ta samu wani ciki, ta yi zina, ta yi alfasha wal iyazu billahi, to wannan idan ta haihu ba ta fita daga idda ba har sai ta zamanto cewa idda ta gama wannan, ta yi wa wanda ya sake ta idda.
Allah ya billah. Mhm. Ta idda.
Wannan kenan ta wannan janibi din.
To. To.
Abin da ya shafi, muna da lokaci ko? Na'am.
To bisa da dukkan alamu dai insha Allah kuna iya.
To abin da ya shafi wannan kenan ta ɓangaren ita wannan, ya zamanto wacce aka sake ta tana da juna biyu, aka ce idda ta shine ta haihu.
Mhm. To.
Matar da kuma aka sake ta ba ta da juna biyu, ba ta da ciki, to a sannan idan ya zamana an sake ta ba ta da ciki ko kuma ɓata auren akai, ai a baya mun faɗa cewa tana iya wa aure ya zama an yi shi auren shi akan kansa ɓataccen aure ne.
Na'am. Mhm. Mhm. Eh.
Kamar misalin mutum ya auri mace bai san cewa ‘yar uwarsa ba ce wacce ba zai iya aura ba.
Mm. Eh, ƙwarai.
Misali bai san cewa ubansu ɗaya ba ko babarsu ɗaya, bai san cewa ko ammarsa ba ce ko halarsa ce, bai sani ba, sai bayan an yi aure sai aka fahimta.
Mhm. Ƙwarai. Bai ce kai eh.
To a nan auren sunansa dama a kan kansa ɓataccen aure ne.
Na'am.
Ko kuma mutumin da ya auri macen da ya zamanto cewa tana cikin iddar wani bata gama idda ba, kaga a nan auren shi akan kansa ɓataccen aure ne.
Eh. Shi ma ba ta. Na'am.
To a nan kaga an yi fasko kenan. To sawa'un ɓata auren sakinta aka yi ko kuma auren ne ya ɓace ko aka ɓata auren, to aka ce a nan idan ba ta da ciki, ba ta da juna biyu, to sai ta yi idda.
Na'am. Bace eh. Mhm.
Ita kuma iddan nan aka ce macen da ba ta da juna biyu ita ma ɗayan biyu ce, ko mu ce ɗayan uku, can mun faɗe su.
Mhm.
Mun faɗi cewa macen da take yarinya da kuma wacce ba ta al'ada saboda girman shekaru da wacce ba a yi dukuli da ita ba, kaga ɗayan ukun kenan ko.
Mhm. Na'am. Mhm. Na'am.
To ragowar kashi biyu ɗin shine cewa ko dai macen ta zama to tana yin al'ada. Idan tana yin al'ada to kaga ga hukuncinta.
Mhm. Na'am.
Idan ba ta al'ada Amma tana ce wacce ake ce mata almustaraba, macen da shekarunta bata kai shekara 50 ba.
To.
Bata kai shekara 50 ba. Kaga ya kamata a ce a cikin wannan shekarun tana yin al'ada.
Tana, eh.
Sai ya zamana wani dalili, dalilin nan ko dai rashin lafiya ne ko kuma wasu mushkiloli ne suka samu, sai ta daina yin al'ada.
Insha Allah.
Sai aka ce a wannan iddata shine za ta yi wata 3.
Ina ganin malam kamar ana mana shara lokaci.
Lokaci ya ƙare ko? To ala ayi halin yanzu muna magana akan cewa kashe-kashen mata ta ɓangaren idda, wato dangane da abin da ya shafi suna yin al'ada ko ba su al'ada, suna da juna biyu ko ba su da juna biyu. Wannan muke bayani a kansa, hukuncin da muke so mu fitar mai bayani a kansa idan Allah ya nuna mana zama na gaba din insha Allah ta'ala sai mu yi bayaninsa.
Babu laihi malam, muna godiya sosai kuma Allah ta'ala ya saka da alheri. To malam, ina ganin za mu tafi hutu.
To yayi kyau.
Insha Allah mun dawo sai zama an abin nan. To masu kallo, muna fatan dai kuna bibiyar wannan tasha taku, kuma muna fatan kun ji daɗin shi wannan shiri ɗin. A nan za mu tafi hutu insha Allah, in an dawo zai zama cewa an buɗe layi, za ku ba da taku gudunmawa kamar yadda kuka saba.
Ta yara ka ba mai musawa, ba mai musun cewa su ne fiyayyun halittu.